Masu kallo da sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, kuma sannunmu da sake kasancewa tare da ku a cikin wannan takaitaccen shiri, Sharhin Siyasar Mako. Shirin da bisa al'ada ke yin duba ga muhimman batutuwa da suke faruwa a da'irar siyasa kowane mako da muke bankwana da shi. Sunana dai Ibrahim Ishaq Dan Uwarno, kuma ni ne nake gabatar muku da wannan shiri. Daga cikin muhimman labarai da suka ɗauki hankali a shi wannan mako da muka yi bankwana da shi, farko-farkon makon akwai labari na yadda gamayyar ƙungiyoyin ƙwadago NLC da TUC suka yi fushi, ko in ce suka tunzura, game da wani tayi da gwamnatin tarayya ta yi na mafi ƙarancin albashi da ta ayyana cewar za ta riƙa biyan naira 48,000 a matsayin mafi ƙarancin albashi ga dukkanin ma'aikatanta. Wannan zaman ganawa na lalubo mafi ƙarancin albashi kamar yadda doka ta tanada duk bayan shekara 5, za mu iya cewa an rabu ne dutse a hannun riga, domin da yawa daga cikin waɗannan 'yan ƙungiyoyin ƙwadago suna ganin wannan tayi da gwamnatin tarayyar ta yi tamkar cin fuska ne a gare su. A ce an tsinci kai a cikin tsanani na tsadar rayuwa irin wannan yanayi da ake ciki, kuma gwamnati ta rasa nawa za ta yi musu tayi sai naira 48,000 a matsayin mafi ƙarancin albashi. Al'ummar ƙasa ma da dama dai sun yi tsokaci, suna tar da Allah wadai da wannan mataki, suna ganin cewa abin da fa gwamnatin ta yi daidai yake da nuna halin ko in kula game da rayuwar da al'ummar Najeriya suke ciki a halin yanzu, musamman ma dai ma'aikatan. Har ila yau, cikin manyan labarai da suka ɗauki hankali a shi makon da muka yi bankwana da shi ɗin, akwai zancen yadda aka gano tsohon ɗan takarar shugabancin ƙasar nan a jam'iyyar Labour, wato Peter Obi, ya yi tattaki ƙafa da ƙafa ya kai ziyarar girmamawa ga takwaransa, wato tsohon ɗan takarar shugabancin ƙasar nan na jam'iyyar PDP, wato Atiku Abubakar, Wazirin Adamawa. Bayanai ko rahotanni sun tabbatar da cewa sun yi ganawar ne domin tattauna yadda za a haɗa ƙarfi da ƙarfi a tunkari jam'iyya mai mulki, wato APC, a babban zaɓe mai zuwa, wadda da haɗin kan suke ganin cewa za a iya cimma nasara na kawo ƙarshen mulkin da jam'iyyar APC ke yi, wadda kusan kowa baya jin daɗinsa. Ko bayan wannan ma, an rawaito shi Atiku Abubakar cikin wata tattaunawa da sashen Hausa na BBC yana tabbatar da cewa wannan shine makasudin ganawarsu, ba su da buri da ya wuce a ce sun haɗa ƙarfinsu waje guda domin tabbatar da ganin cewa shekarar zaɓe mai zuwa sun ci nasara wajen kifar da jam'iyyar nan da take mulki. Baya ga wannan, shi kansa Peter Obin ya kai makamanciyar wannan ziyara ga tsohon gwamnan jihar Jigawa, Alhaji Sule Lamido, duka dai a birnin Abuja, wadda shi ma duka bayanai suka nuna cewa tattaunawa ce dai domin haɗin kan 'yan adawa waje guda, wadda suna tabbatar da cewa idan aka cimma nasarar wannan haɗin kai, to al'ummar Najeriya za ta shaƙi iskar 'yanci wajen ganin sabuwar gwamnati, saɓanin ita jam'iyyar APC da suke ganin ta zo da tarin alƙawura da bata iya cikawa 'yan Najeriya ba. Hallau dai, cikin makon da muka yi bankwana da shi ɗin, akwai labarin tsohon gwamnan babban bankin ƙasar nan Godwin Emefiele, wadda idan ba a manta ba hukumar EFCC mai yaƙi da cin hanci da rashawa ta gurfanar da shi a gaban kotu, wadda wannan gurfanarwa a gaban kotu ita ma ta ƙara janyo hankali kan matsayin yaƙi da cin hanci da rashawa da ake yi a wannan ƙasa tamu. Godwin Emefiele ya musanta zargin da ake yi masa, hususan akan batu guda ɗaya, wadda zargi ne da EFCC take yi masa cewar an kashe sama da naira miliyan 18,000 a matsayin ladan aiki domin buga tsabar kuɗaɗe da ba su wuce naira miliyan 684 ba. Emefiele ya ce ba gaskiya ba ne zargin da ake yi masa cewar yayi gaban kansa, kuma watakila akwai wani abu na kumbiya kumbiya ko almundahana cikin wannan tsari. Kuma ma dama in za mu yi waiwaye da Bahaushe kan ce a dan tafiya, shi kansa tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari an taɓa tattaunawa da shi, wadda da kansa ya tabbatar da cewa da izininsa ne fa aka sabunta takardun naira Najeriya. Kenan a wannan gaba, idan har za a tuhumi Emefiele akan batun mas'ala ta buga sabbin takardun naira, to babu shakka tsohon shugaban ƙasa yana da amsoshin bayarwa, domin kamar yadda ya faɗa da bakinsa, shi ma da izininsa aka tabbatar da an samar da wannan canjin kuɗaɗe. To amma tunda magana muke ta yaƙi da cin hanci da rashawa, duka dai a makon da muka yi bankwana da shi ɗin an jiyo ɗaya daga cikin wakilai na Majalisar Dattijan Najeriya, wato Sanata Ali Ndume, yana ƙara tabbatar da cewa abin fa da yake ƙara janyo tumbatsar cin hanci da rashawa a Najeriya da kuma mutanen cikinta shine yadda 'yan Najeriya ko kuma al'umma suka rungumi duk wani wanda yake da ɗabi'a ta satar dukiyar ƙasa, domin idan har sun sato irin wannan dukiya suna zuwa su raba ta ne tare da al'umma.
Sanata Ali Ndume ya bayyana cewar cin hanci da rashawa fa na Najeriya salon cin hanci da rashawa ne irin wanda mutane suka karɓa kuma suke bawa gudunmawa wajen ci gaba da yaɗuwarsa a yau da kullum. Tunda dai har mai mulki ko kuma wanda aka bawa amana zai sato dukiyar ƙasa kuma ya kawo al'umma kuma su karɓa suna yashi baki. To amma abin dubawa cikin wannan magana ta Ali Ndume, idan har ta tabbata duk ɗan siyasa ko mai mulki idan ya sato dukiyar ƙasa raba ta yake yi da talakawa, anya za a samu kuwa ƙasar gumin talauci da ya mamaye al'ummar mu? Sai dai a ce idan sun sato sukan bayar da wanda ba zai kashe ƙishirwa ba, su ma ga ɗaiɗaikun mutane da suke da rabo, wala Allah ko dai ta sun yi ladan aiki a biya su, ko kuma a'a rabansu ya tsaga a lokacin da ɗan siyasar da ya saba da ɗabi'ar watsa kuɗi ya kawo masa ziyara. Duk dai akan wannan batu na cin hanci da rashawa, ko da dai shi za a iya cewa cin hanci ne ta bayan fage wadda ya yaɗu zuwa ga matakin da yake haifar da wasu ƙarin matsaloli a ƙasar nan. An jiyo shugaban hukumar ta EFCC, wato Ola Olukayode, yana tabbatar da cewa akwai faɗimbin matasa a cikin wannan ƙasa da ake amfani da su ta gurɓatacciyar hanya ba su sani ba. Idan dai ba a manta ba, a makon jiya ɗaya daga cikin manyan labarai da suka karaɗe kafofin sadarwa da shafukan sada zumunta shine yadda ta fashe. Ma'ana Notcoin, masu yin haƙa ko kuma mining wadda ake maganar digital currency kenan, ta fashe musu, kuma an yi celebration a ɓangarori daban-daban na Najeriya, suna ganin cewar yanzu arziki ya zo musu gadan-gadan. To amma a cewar shugaban hukumar EFCC, an fai amfani da matasa da dama an sa sun ɗauki nauyin ta'addanci ba tare da sun sani ba ta wannan hanyar cinikin cryptocurrency. Wadda hakan shugaban EFCC ke ganin lallai abin taka tsantsan da kulawa ne ga dukkanin matasa su kiyaye kada garin neman gira a zo a rasa ido. Duka dai a cikin makon da muka yi bankwana da shi akwai ganawa da gwamnoni na arewa maso gabashin ƙasar nan suka yi a jihar Bauchi, wadda suka tattauna kan matsaloli da suke damun ci gaban yankin su, kama daga al'amarin tsaro da sauran batutuwa masu alaƙa da gina rayuwar al'umma ko ciyar da ita gaba. A wannan ganawa da dukkanin waɗannan gwamnoni na arewa maso gabas suka halarta ƙarƙashin jagorancin gwamnan jihar Borno Baba Gana Umara Zulum, waɗannan gwamnoni sun ƙudurce aniyarsu ta tabbatar da cewa za su samar da cibiyar samar da hasken lantarki ta amfani da hasken rana. Wannan ƙuduri na waɗannan gwamnoni ya sami yabo da ɓangarori daban-daban na wasu daga cikin mutanen arewa, domin suna ganin ɗaya daga cikin manyan matsalolin da suka jefa matasan arewacin Najeriya cikin talauci shine rashin aikin yi. Wadda rashin aikin yi kuma ana ganin ya samu ne sakamakon rashin madogara ko kuma hanyoyin samun ayyukan yi. Rashin samun ayyukan yi kuma ana ganin shi ma ya haifu ne ko kuma yana ƙara tumbatsa sakamakon yadda masana'antu da kamfanoni ke durƙushewa. Durƙushewar su ma an alaƙanta ta da rashin ingantacciyar wutar lantarki a wannan yanki. To wannan mataki da su gwamnonin suke shirin ɗauka, ana ganin cewar idan har aka cimma nasarar aiwatar da shi, to zai taimaka wajen kawo gagarumin sauyi ko kuma bunƙasar masana'antu da samar da ayyukan yi da rage yaɗuwar talauci a tsakanin matasanmu. Ɗaya daga cikin matsalolin kuma da ake ganin rashin aikin yin ya haifar shine wannan matsala dai ta tsaro wadda har yanzu gyaranta ya gagari kundila. To amma a wajen gwamnan jihar Katsina, wato Umar Dikko Radda, yana ganin cewa fa a zuwansa ya ci nasara wajen rage ayyukan 'yan ta'adda ko 'yan bindiga da akalla kaso 70 cikin 100. Dr. Umar Dikko Radda yana ganin cewa wannan nasara kuma ta samu ne sakamakon haɗin kai tsakanin dukkanin hukumomi mallakin gwamnatin jihar sa da sauran ɓangarori na masu ruwa da tsaki ko hukumomi a ciki da wajen Najeriya. Labari na biyun ƙarshe da ya ɗauki hankali shi ma duka a cikin dai wannan mako da muke ban kwana da shi shine yadda gwamnatin jihar Bauchi ta ƙaddamar da sabon gidan gwamnati. Sabon gidan gwamnati fa kamar a Abuja, wadda za mu iya cewa ko fadar shugaban ƙasa sai haka. Gwamnan jihar Bauchi Bala Muhammad ya gayyaci hatta shi kansa mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima, wadda shine ya ma ƙaddamar da wannan sabon gidan gwamnati. A wajen ƙaddamarwar, Kashim Shettima ya jinjina wa gwamna wato Bala Muhammad, ya tabbatar da cewa wannan shine irin abin da ake so a gani daga shugabanni na ƙwarai waɗanda suke gwada misali da ya kamata 'yan baya su kwaikwaya. Sai dai fa wannan ƙaddamar da sabon gidan gwamnati ya janyo cece-kuce musamman a shafukan sada zumunta, domin ana ganin ɓangarori daban-daban na jihar suna fama da yunwa da matsaloli na yau da kullum da ya kamata a ce gwamnati ta ɗauke wa al'umma, amma kuma hakan bata samu ba. An zo an tattara manya-manyan kuɗaɗe an zuba su a cikin ginin gidan gwamnati. Ko shakka babu, gidan gwamnati ya sha alatu, ya sha ƙyale-ƙyale.
Kuma ya yi kyau irin yadda inda ka gani dole sai lamarin ya ɗauki hankalinka. Ba mu sani ba ko samun gidan gwamnatin zai ƙara wa masu yin mulki nutsuwa domin ci gaba da aiwatar da ayyukan da suka shafi ci gaban al'umma ko kuma dai sajewa da manufofin jama'a. Labari na kusan ƙarshe da zamu karkare shirin da shi kuma mu rufe da sharhin mu shine batu na yadda gwamnatin tarayya ƙarƙashin jagorancin shi shugaba Bola Ahmed Tinubu, ko ma in ce majalisar zartarwarsa, suka amince da ƙarasa wani aikin titi na arewacin bypass na jihar Kano, wadda a makon da ya gabata za mu iya cewa Jagaban ya sha yabo a gurin mutanen arewa, musamman jihar Kano. Ana ganin ya tattaro ayyuka da yawa an kawo su wannan yanki. Daga ciki kuma har da shi wannan aiki mai akalla kilomita sama da 30, wadda gwamnatin tarayyar take shirin kashe kuɗi akalla naira miliyan 236 domin aiwatar da shi. Amma fa a lokacin kuma da suke jinjinawa gwamnatin tarayya cewar ta yi rawar gani wajen kawo musu wannan aiki, al'umma kuma ta wani ɓangare suna nuna ko kusa wannan ba abin yabo ba ne ga gwamnatin tarayya, musamman idan an yi la'akari da wariya ko kuma fifiko da gwamnatin nan ke nuna ko jagoran gwamnati wajen aiwatar da ayyuka da suka shafi cigaban jama'a. Misali kwalli ɗaya da mafi yawanci mutane ke buga misali da shi shine yadda gwamnatin ta amince da aikin wannan babban titin ƙasa da ƙasa, Coastal Highway na Lagos da Calabar, wadda idan ba a manta ba aƙalla sama da tiriliyan 15 aka ce wannan aiki zai lashe. Akwai masu zargi a gefe guda ma cewar aikin baya cikin kunshin kasafin kuɗi, amma duk da haka, tunda su ma sanatoci ko wakilai na majalisar dokoki ta ƙasa an yi zargin cewar sun karɓi toshiyar hanci, shi yasa babu yadda za su iya yi, baki ya riga ya ci, dole ido ya ji kunya. To wannan ta sanya ake ganin majalisa ma kaɗai ba za ta iya takawa lamarin mulki ba. Shi yasa kuma abin yake ci gaba da tafiya a haka. Mutane da yawa suke ganin cewa kawai dai ta ciki na ciki a dai wannan mulki tsawon shekara 4, alabar shi idan shekarar zaɓe ta zo a sake sabon lale. Amma fa mabiya gwamnatin ko kuma masu kare manufofinta suna ganin cewa sai shugaba Tinubu ya yi shekara 8 sannan zai bar wani ya ɗana. Masu kallo da sauraro na, anan zan yi sallama da ku cikin wannan takaitaccen shiri, sharhin siyasar mako. A madadin dukkanin waɗanda suka taimaka shirin ya kammala ya zo gare ku, sunana Ibrahim Isaac ɗan Uwarno nake mana sallama da fatan alheri. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.